Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe. Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe. Abu Yasir Institute Hausa sun zo su da sabon tsari ne. Domin hidima ga mutane duka akan addini ne. Littafi a cikin sauti ai sauƙin al'umma ne. Duba sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu kallon mu da masu sauraron mu, musamman waɗanda suke bibiyar mu a wannan makaranta tamu ta Abu Yasir Institute, ina mana sallama ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku darussa a cikin wannan makaranta tamu ta Abu Yasir Institute daga cikin littafin tafsirin ushirin ƙarshe na Alƙur'ani mai girma, ma'ana tafsirul ushir al-akhir min al-Qur'an al-Karim. Idan ba a manta ba, muna nan a cikin gaban nan da take magana akan shaidawa Annabi Muhammad manzon Allah ne. Mun je yadda abin yake, sannan kuma da bayani akan sharaɗan wato shahadatu anna Muhammadan Rasulullah guda huɗu da muka karanta a baya. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi magana akan wata fa'ida mai muhimmanci da malam ya kawo a ƙarƙashin wannan magana ta wato shaidawa Annabi Muhammad manzon Allah ne. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai da fahimtar daidai da kuma yin aiki da dukkanin abin da muka karanta muka saurara.
Duba sosai tsarin zamanin dai. Da konkona ku saurara ku sami ilimi kan tsari ne. Tafsirin ushirin ƙarshe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ya ce fa'ida: ka sani san manzon Allah da san abin da ya zo da shi wajibi ne. Duk wanda ya kyamaci wani abu da annabi ya zo da shi, to ya kafirta ko da ya yi aiki da shi. Kuma soyayya kaɗai ba ta wadatarwa, dole ne sai ya zamo an fi son sa fiye da komai, hatta ranka. Dama kuma duk wanda yake son abu zai fifita shi kuma zai zaɓi ya dace da shi. Mai gaskiya cikin son annabi shine wanda alamomin hakan za su bayyana a gare shi ta hanyar biyayya da kwaikwayo da bin umarninsa da kuma nisantar abin da ya hana, da kuma ladabtuwa da laddubansa cikin jin daɗi da kuma ƙunci. Domin biyayya da ɗa'a su ne soyayya yake haifarwa, kuma ba tare da su ba soyayya ba ta gaskatuwa. Kuma son annabi sallallahu alaihi sallama yana da alamomi da yawa. Daga cikin alamomin son annabi akwai yawan yi masa salati da yawan ambatansa, saboda dama an ce duk wanda yake son abu zai yawaita ambatansa, da kuma shauƙin begen saduwa da shi, domin kowanne masoyi yana shauƙin saduwa da masoyinsa, ma'ana yana shauƙin ya haɗu da masoyinsa, da kuma girmama shi da mutunta shi yayin da aka ambace shi. Malam Ishaq yana cewa sahabbai sun kasance duk sa'ad da aka ambaci annabi sallallahu alaihi wasallam sai kaga sun nutsu, kuma jikinsu ya nuna alama, kuma su yi kuka. Daga cikin alamun akwai ƙin duk wanda yake ƙi, duk wanda yake ƙin annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma gaba da duk wanda yake gaba da shi, da nisantar duk wanda ya saɓa wa sunnarsa ko kuma ya ƙago wani abu a cikin addini wanda ba shi a cikin addini.
Sawa'un cikin 'yan bidi'a ko munafukai. Daga ciki akwai san duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake so, kamar iyalan gidansa da matayensa ahlul baiti da sahabbansa na Makka da na Madina, ma'ana almuhajirun da kuma al'ansar, da kuma ƙin duk wanda yake ƙin su ko yake gaba da su, da ƙin mai ƙin su. Daga ciki akwai koyi da halayensa kyawawa, dama kuma shi ne ya fi kowa kyawun halaye kuma ya fi kyauta, musamman ma idan watan Ramadan ya kama, kamar yadda Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ce halayensa gaba ɗayansu Alƙur'ani ne, ma'ana ya lazamci aikata duk abin da Alƙur'ani ya yi umarni da shi. Siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya fi kowa jarumta, musamman idan an fita filin daga, ya fi kowa karamci. Kyautatarsa ta fi yawa a wato lokacin Ramadan, ya fi kowa nasiha, ya fi kowa haƙuri, ba ya rama abin da aka yi masa, amma idan an saɓa wa Allah, to a nan ya fi kowa zafi, ya fi kowa tawali'u, ya fi kowa nutsuwa, ya fi amarya da take cikin bukkarta, wani ɗaki ne da ake kafa musu a kan raƙumi in za su yi tafiya, to ya fi irin wannan matar da take cikin wannan ɗaki tsananin jin kunya, kuma ya fi kowa kyautata wa iyalansa, ya fi kowa jin ƙai da tausayi da sauransu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tabbatar da digadiganmu a bisa yi masa biyayya da kuma kiyaye dokokin Ubangijinmu ta hanyar yi masa ɗa'a. Alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan darasi na shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Allah Ubangiji ka datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa mar shi ma.
Sannan manufa ta Abu Yasir ta zam rahama ga wadatacce, ta sa shi ya sauke amanar agazawa faƙiru buƙatacce, cikin hikima a aza shi a kan tafarkin Rabbu amintacce, hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, ku tallafi harkan nan kuma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Abin.